Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal.
Ya zan a duk lokacin da ta samu ciki, kasancewar ciwon sigan ya zama chronic a jikinta, to idan ta samu cikin, cikin ya kai misali wata 6, 7, jaririn sai ya mutu ko jariri sai ta mutu. Wannan yana faruwa ga masu fama da ciwon siga. Wasu kuma sai sun zo haihuwa ma, ciki ya kai wata 9, an zo haihuwa, ga yaro yana motsi, amma idan an zo haihuwa sai rai halinsa. Wata kuma da ta samu cikin sai ta ɓari, da ta samu cikin sai ta ɓarinsa. Wata kuma in ta zo haihuwa sai ya zan cewar tana haihuwa, wato in ta zo haihuwa shi jaririn ko bebin baya zuwa da cikakken halitta. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Wata kuma ma kwata-kwata cikin baya shiga, ba ta samun cikin. Wata bata taɓa haihuwa ba, wata ta taɓa haihuwar a baya, daga baya haihuwa ta tsaya. To duk da ire-iren irin wa'innan, yan uwana, iyayena mata, waɗanda Allah subhanahu ta'ala jarabce su da irin wannan lalura ta diabetics, wadda suka samu kansu a cikin wannan yanayi da muka bayani, Diabetics Herbal Medical Center ta musu kyakkyawan tanaji na magunguna wanda NAFDAC ta yi musu rijista, kuma ta yi musu gwaje-gwaje na musamman, kuma ta tabbatar da cewar magungunan suna aiki 100% a jikin mara lafiya. Bayan wannan akwai ta ɓangaren maza, wanda zai kasance ga tsananin ciwon siga, ga tsananin hawan jini, kuma da ciwon siga nan da hawan jinin nan sun kai sama da shekara 10, wani ya kai 15, wani ya kai kusan 20 ma. To sai ya zan sannu a hankali wasu ɓangarorin jikinsa, ko dai rabin jikin shi, ko gefen jikin shi, ko ɓangaren ƙafarsa, ko ɓangaren hannunsa, yakan ji yana mai nauyi, bai iya sarrafa shi kamar ɗaya ɓangaren. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai ya zan kwata-kwata ma gashi dai jikin shi ne, amma ko ɗaukar wani abu baya iyawa a dalilin kamuwa da ciwon siga mai tsanani da hawan jini mai tsanani. Ana nan, ana nan, sai wancan ɗaya ɓangaren ma sai ya ɗauka, sai ya zan a rayuwar shi bai iya komi, bai iya tashi. In yana kwance sai an tayar da shi, in zai zauna sai an zauna da shi. Duk ire-iren irin waɗannan abubuwa suna faruwa ga masu diabetics da hawan jini mai tsanani. Kuma su ma irin waɗannan Diabetics Herbal Medical Center ta musu kyakkyawan tanaji na magunguna wanda hukumar NAFDAC ta yi musu rijista. Bayan wannan tana faruwa ga mata, ka ga mace na daidai kila ta kai shekara 40 ko 50 ko 30 ko 60, wannan ciwo ya kai kusan sama da shekara 10, amma ba ta iya tafiya, ba ta iya tsayawa, zama ma sai an zaunar da ita, in za ta tashi sai an tayar da ita, ba ta iya komi a rayuwarta. Saboda me? Saboda wannan ciwo ya yi tsanani mai tsanani, tsananin ya yi tsanani, ya cinye jikinta gaba ɗaya, sannan kuma ya taɓa idanta, idanta ba ta gani, domin yakan watsa poison kaɗan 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 a jikin wato wanda yake fama da shi wannan ciwo na ciwon suga. Kuma poison ɗin nan yana da ƙarfin da zai kashe ido.
Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal.